A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai magana, gwamnati iyatawa ita wannan gwamnati ta APC, musamman ta jihar Katsina ƙarƙashin gwamna Aminu Bello Masari. Gwamnati ce wadda ta shigo a 2015, kuma a kwana a tashi, wato watan 12 na 2021, kusan watanni suka rage a shiga cikin harkokin zaɓuɓɓuka, musamman na share fage. Idan an samu dokar zaɓe hannu, to ba za a kai watan 8 na shekara ta 2022, wato ma'ana nan da wata 9 kowace jam'iyya ta gama fidda gwanayenta da za su tsaya mata takara a kowane mataki kafin a watan 8 na 2022, wato wata 9 masu zuwa kenan, in shugaban ƙasa ya sa dokar hannu a bisa ga yadda majalisa ta tsara. A gwamnatin jihar Katsina ta yanzu, kamar yadda muka sha faɗi, ta gaza cika alƙawulan da ta yi al'umma, kuma ita ce gwamnati da ta zo ta kurari da ikirari cewa za ta yi aiki don talaka, za ta yi aiki na jama'a, za ta ɗaukaka kaza, za ta faɗaɗa kaza, za ta inganta kaza, za ta yi gwamnati bisa faifai. Ma'ana baka da buƙatar ka tambaya, kamar ƙwarya ce wa in tarawun ɗin ƙofar ƙaura, kaga yan akwai abu saman ta ba sai ka tambaya ba, da ka zo za ka gani. To sai gashi kusan gwamnatin ta koma cikin akurki ake yin ta, ba bisa faifan ba.
Me yasa ka ce haka?
A yau babu ɗan jihar Katsina, ko mai gwamnati ko kuma wanda ake mulka, wanda zai fito ya ce ga iyakar bashin da gwamnatin jihar Katsina ta ciwo ma jihar Katsina daga ƙananan hukumomin 34 zuwa ita gwamnatin jiha. Kaga ba magana bisa faifai, wanda baka iya faɗin ma nauyin da ke kanka na bashi. Na farko kenan. Na biyu, ba mai iya faɗin kuɗaɗen da gwamnatin jihar Katsina ta samu kai tsaye yanzu daga shigowarta zuwa yanzu.
Amma
Sannan ƙidaye suke, amma ba a bayyana ba. Ai ƙidaya daban, bayyana daban. Duk kafar rediyo nan da ake magana, al'umma na da damar su ji. Wace kafa aka fito aka yi irin wannan bayanan? Babu tsari na mi al'umma ya damu da shi, me suke so. Rashin wannan tsari ya kusan kawo cewa shekarun nan 8 babu wani abu cikakke na ci gaba da zaka gwada wanda wannan gwamnati ta yanzu. Ka diba ka ga ana ban kwana da barin gwamnati, ka ɗauko wai za ka yi gadar ƙasa. Gadar nan ta ƙasa, yes, ana son ci gaba, amma ci gaba mai ma'ana wanda al'umma suka kawo a wurin.
Yanzu ma abin da gwamnatin ta gani kenan, ganin cunkoson da ke da kwai da ɗimbin al'ummar da ke wannan jiha, yasa ita wannan gwamnati ta ga yin hakan zai sauƙaƙe zirga-zirga a cikin jihar Katsina kenan. Ba ku kallon wannan a matsayin aiki wanda ya kamata a ce shine aka yi a yanzu?
Ba lokacin shi bane. A cikin rani kawai sai ka kama saran gona kana shuka, wai kana tsammanin ruwan sama nan da wata 5 zai fito. Ita gwamnatin PDP gwamnati ce aka yi ta mariganyi Alhaji Umar Musa Yar'adua da Barista Ibrahim Shehu Shema. Wannan gwamnatoci biyu da aka yi masu hangen nesa ne. An hango ma Katsina abubuwan da ya kamata a yi mata a shekaru kusan 20.
Me kake nufi da hakan?
Ma'ana, jami'ar Umaru Musa Yar'adua da aka yi a lokacin da gwamnatin PDP ta shigo, duk jihar Katsina ba inda ake ba da ake karatun digiri. Aka yi tunanin ya kamata lallai a samu inda za a riƙa karatun digiri. Yau har digirgir ake yi a jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Kuma wannan magana cinkoso na gari, ka ce za ka yi gadar ƙasa, wannan ring road da gwamnatin Ibrahim Shehu Shema ta yi shine maganin cinkoson cikin garin Katsina har shekara 10 mai. Ai da lissafi aka yi ring road. Idan ka taho daga Dutsen Ma za ka tafi Daura, ba ka buƙatar ka shiga cikin Katsina ka haɗu da cinkoso, sai kawai ka bi ring road ka tafi Daura. In ka taho daga Kaita za ka tafi Dutsen Ma, ba ka buƙatar ka ratso ta ƙofar Soro ka haɗu da cinkoso ka bi ta ƙofar Kaura, sai ka bi ring road ka ɓulla hanyar Dutsen Ma. In ka taho daga Batsari za ka tafi Daura, ba ka buƙatar ka ratso cikin cinkoson cikin Katsina. Haka in kana cikin ƙoƙuwar Katsina misali ma za ka tafi Daura, to ko da hanyar ƙofar Durbi cinkusa take, sai ka fita ta ƙofar Sauri. In a wannan ma cinkushe take, kama fita ta ƙofar Guga ka hau ring road. Minti nawa za ka fito ka hita daga cinkoso? So wannan hangen nesan yasa aka yi ring road. Kuma ita ring road, duk inda za ka shigo birnin Katsina sai ka ratso ta, ta zagaye garin Katsina gaba ɗaya. Saboda in ka ce wai ka yi gadar ƙasa ƙofar Ƙaura, to wanda bai zo ƙofar Ƙaura ba fa ko ganin ta ba zai ba.
A shugaban jam'iyya, ku fa ne ake ji a kafafen yaɗa labaru kuna cewa har yanzu wannan gwamnatin ba ta yi wani aikin a zo a gani ba. Ba ganin wannan wata gagarumar nasara ce?
Ka san ana so a zo a ga abin da ya kamata.
To me ya kamata?
Abin da ya kamata, kamar yadda yanzu ake samun cunkoson birni saboda dalilai da dama na rashin tsaro, na wahaloli, jama'a duk sun rugo sun dawo cikin garin Katsina. To al'umma ta ƙara yawa, kuma al'umman nan kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ɗan Najeriya dama ya zanna duk inda yake so. Ba yiwuwa mutanen nan su taru a cikin garin Katsina ba kai musu mafita ba. Na farko tukun kiwon lafiyarsu, na biyu iliminsu, ba ma magana tukun sauran abubuwan da za a ce na sana'a da aikin yi ba. To lahiyar shine idan da Yau gwamnatin Katsina sai ta ce to al'umma ta karu a cikin Katsina ta yi yawa, asibitin can da Ibrahim Shehu Shema ta kashi ta hanyar asibitin ta hanyar Dutsen ma ta yi kaɗan. Tura Yar Aduwa da Malam Umar sun kaɗan. General Hospital da muka fara gyara muka kasa shekara 5, ita ma ta yi kaɗan. Sai a ce a je can wajen Dubai Market a share kataɓaran fili, a zo a ƙara wata asibiti babba wanda al'ummar da ke cikin birnin Katsina har ma da waje za su yi amfani da ita don kiwon lafiyarsu. To wannan shine hangen nesa. Sai a ce a'a, ruwa fa yayi wahala a cikin Katsina, al'umma na ƙaruwa, ba mu ga inda za su sha ruwa ba. Saboda haka sai a ce bari mu samu yadda za a yi ruwa ya samu saboda al'ummar nan da ke ƙara yawa a cikin Katsina saboda laluri da wasu abubuwa, abinda ake ce ma rural urban migration, wanda da ke tasowa daga karkara saboda wasu dalilai su dawo cikin gari. Me aka yi wanda za a ƙara faɗaɗa ilimin jama'ar da ke taruwa? Yanzu misali, ba ca zai mai da gidan gwamnati asibiti ba, ai ya shige ba ka ƙara jin labarin asibiti. Kuma shi kamar gidan gwamnati sadda aka yi shi an san in an yi an yi gwamna ne, ai ba gwamna biyu ake bari a ce a faɗaɗa gidan gwamnati, gwamna biyu ya ƙaru yau, amma su al'umma ƙaruwa suke yi.
Ko dai ba dan ba gwamnatin ko bace ta gina wannan katafaren aiki shi yasa kuke ta waɗannan bayanai?
Katafaren aiki da muka yi, ka auna shi da gadar ƙasa. Kana iya auna hilin jirgin sama da gadar ƙasa? Hilin jirgin sama nan tunda aka yi shi alhazai ba su zuwa Kano, daga nan suke tashi. Yau ko mara lafiyan za ka ɗauka ka tai wata ƙasa ma, kana iya ɗaukar shi daga hilin jirgin nan. Abubuwa da yawa na kasuwanci za ka yi da hilin jirgin. Mutanen Nijar ma nan suke sauka su tafi ƙasarsu, duk ci gaba ne. Za ka ɗauki asibitocin da muka yi, ka kwatanta su da gadar ƙasa? Ka iya gama Umar Musa Yar'adua University da gadar ƙasa? Shin wai ba ma sai ka bunƙasa tattalin arzikin mutanen ba? Gada ba ta mota ba ce ko ta mutane ce? Mutane ana ta ma ƙara musu kuɗin man fetur, ana abin hawan ma ya yake. Yanzu ka dibi tsarin da aka kawo. Shekarar da za a shiga, shekarar da ake tunanin gada in ma an yi yadda ya kamata, akwai fargaba ga ɗan Katsina yana jiran ya ga ya gama gadar ƙasa. 5,000 aka ce za a ba wai talakawa, 5,000 fa a je a ƙara mai ya koma 340. Magidanci wanda ke da 'ya'ya 20 ba a iya mashi tuwon masara na 5,000 a gidan a ci a kwana. Kusan zuwa yanzu an ba da rata, an auna hankalin gwamnati, kowa ya gane gwamnatin jihar Katsina ba abin da za ta yi na canza mutanen rayuwar mutanen jihar Katsina. Kowane fanni ka ɗauka, babu abin da za ka ce gashi tabbatacce ya canza ma al'ummar jihar Katsina rayuwa. A ƙarshen magana sai aka kawo gadar ƙasa, sai aka kawo haraji ga talaka. Lokacin zaɓe a ce a ma talaka dubu dubu, yanzu yau an maido an ce kowa ya biya harajin 2,000. Kaga sai ka linka abin da aka baka ka jefa ƙuri'a sannan ka maido. Dabbobin ka ma an sa musu jangali. Kai mutane ba ta haraji ba.
To amma kuma cewa wannan ai abu ne da ya shafi ƙasa wanda ake ganin cewar za a iya haɓako da tattalin arziki.
Ya shafi ƙasa.
Kamar yadda kai bayanin cewa ita gwamnatin bata haɓako da tattalin arziki ba, wannan bayanan kuma da kake kamar al'amari ne na haɓako da tattalin arziki.
Yau mutanen su za su haɓako da tattalin arzikin ko ku haƙƙinsu da aka ba su? Ai abin da ke magana, abin da aka bada dan mutanen jihar Katsina shekara ta 7 kenan, ka san ko biliyan nawa ne? Me aka yi da su aka tattalin arzikin jama'a da ci gaban su? Rabon talakawan jihar Katsina da a musu magana su biya haraji irin dai wannan na haraji da jangali na ƙauye tun da gwamnatin PDP ta zo 1999 lokacin Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi, tun da muka ansa daga hannun soja muka soke magana haraji. Kuma abin da ake samu daga gwamnatin tarayya ba a kasa yi ma jama'a aiki ba, ba a kasa tafiya makaranta ba, ba a kasa tallafa ma kiwon lahiyarsu ba, ba a kasa sa musu tallafi a taki ba, ba a kasa sa musu tallafi a man fetur ba. Amma yau gwamnatin ka za ta ƙare ka ɗora wa mutane haraji.
Abin.